Taɓaɓɓu su ne kafarai. In kaga wanda yake amincewa da wato shirin Ubangiji, istidrajinsa, to sai dai alkhasiruna, taɓaɓɓu. Amma in ba haka ba, in dai mumini ne, to da'iman yana ɗari-ɗari da Ubangiji, saboda shi Allah babu doka a kansa, yadda ya ga dama ike yi. Baka je can hadisin Bukhari, shugaba yana cewa alayhi salatu wassalam, inna Allaha liyumli lizzalimi hatta iza ahadahu lan yuflithu. Allah ya ne wa azzalimi talala, sai azzalimi ya zo ta zaluncinsa, Allah ya bashi kuɗi, ya bashi dukiya, ya bashi lafiya, ya bashi 'ya'ya, har wani irin har hawar al'ada ce ma Allah sai bashi. In ya faɗi magana ta kasance. Wanda masu raunin imanin ce to ko wannan ma waliyi ne ne. Ah, nan kwa talala ne Allah yake yi, yayi ta bashi, saboda shi Allah yadda ya ga dama yake yi. Can kuma hatta iza akhadahu, sai yayin kuma da ya kama shi, lan yuflitu, ba zai kuma sabucewa Allah ba. Shikenan kuma. To shi yasa ba wanda zai amince wa shirin Ubangiji illa alqaumul khasiruna, sai mutane wanda suka tabuku. Shi yasa za ga wanda ya fi ka sanin Allah sai ga ya fi ka ɗari ɗari da Ubangiji. Shi yasa Maulan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yana daga cikin wannan aya, yana yawan kawo ta a maganganunsa. In ya faɗi irin abin da Allah yake bayarwa na rahamarsa ga wanda ya riƙe istighfari, ya riƙe salatin annabi, ya riƙe la ilaha illallah. To ai wannan shine ɗariƙa ko? Shine Tijaniya. Istighfari, salati, la ilaha illallah, kana ɗauke shi ka bar Tijaniya. Sai sharaɗanta kula da sallah da kula da aikin annabi. To in ya faɗi irin abin da Allah yake ba wa mutum in ya riko da istighfari da salati da hailala, sai ce amma kada ka amince da makarullahi, ka ji tsoron Allah kowane ne kai. In ya ga dama ka bi shi ɗin, ka bi shi ɗin, in bai karɓa ba fa. Wani gawurtaccen sarki ne mai ƙasaita, ya fi almasha wanda yake yadda iso. In kai ɗai kai ɗin kuma ya toshe wata ƙofa ta ya ce bai karɓe ka ba, duk ya za ka yi. Isa Shehu Tijjani ya ce ka ji tsoron Allah kowa yi kai. Shi sa dukkan mabiya Shehu ya kamata su dinga ɗaukan irin maganganunsa. Da'iman abin da waɗannan shugabannin suke nusarwa tsoron Allah. Kowa ya kai ka ji tsoron Allah kawai. Ba wani abu da za ka ce wai gashi doka ne a gun Allah, Allah ba zai yi ba. In dai na daga cikin ja'izatu ka ce wai Allah ba zai ba, a'a.